Ina zaune a wancan Ramadana, 17 ga watan Ramadana, akwai wani mutumi ya turo kuɗi, kuɗi ne aka turo masu makudan yawa a cikin watan Ramadana. Ya ce gashi ya turo ne da kuɗi, kuɗin sun kai kusan miliyan 10. A shago suka zo suka same ni, ina zaune. Sun suka same ni cewa wai gashi a yi aiki wa addini da sauransu, ya ga irin ƙoƙari da ake yi da sauransu da waye-waye. Mutane uku suka zo mun, ɗaya na san shi, biyu ban san su ba. Lokacin da suka zo suka zauna a shago, suka zo suka same ni suka zauna da jaka. Na ce musu, suka ce an turo su ne kaza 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 kaza, ka san wannan? Na ce na san shi. Ce to kuɗi ne Alhaji wani ya cire, ce gashi za a zo a yi aiki wa addini da sauransu. Na ce to kafin mu fara magana ku cire wayanku, ku kawo wayoyinku, dan ba zan yi magana idan kuɗin magana na ba. A malam, na ce a to ku tashi ku tafi. A to gaskiya ne ai malam. Na ce ku tashi ku tafi. Suka haɗo wayoyinsu, suka ce ni ma ba dan yi rakodin ba. Na ce ni ma ba dan yi rakodin din maganan ku ba. Na haɗa da wayoyinsu da nawa, na haɗa na ba wa makwabci na, na ce riƙe a shago. Da akwai biro kala ɗaya a aljihunsu, na ce ku cire wayannan birukan, ku cire su. Suka cire birukan, na haɗa su, na ɗaure a leda, na saka a cikin kwali a shagona. Na ce to mu yi magana, me ya kawo ku? Sai mu yi magana ku ji me ya kawo ku. Suka ce abin da ya kawo su shine honorable wane, Alhaji wane shine wanda ya kawo kaza kaza kaza, ya ga irin ƙoƙari da ake da sauransu, shine ce a kawo mun kuɗi, ga kuɗi na naira miliyan 8. Suka gama bayanansu da sauransu, na ce to alhamdulillah, na gode, Allah kuma ya saka masa da alkhairi. Na ce amma wannan kuɗi ku ɗauka ku mayar masa, ku ce masa na gode. Yanzu haliyan ni ba wani aikin addini da na sani wanda zan yi shi, ba wani aikin addini da na ɗauko wanda dan ce har miliyan 8 za ta ci wannan aikin, babu. Amma idan aikin addinin ya taso ya riƙe kuɗin a wajensa, wallahi za mu yi magana ya kawo, sai ya zo aikin addinin. Suka ce a'a wallahi zai ai ba zai ji daɗi ba ma. Ku ce masa nagode, Allah ya saka da alkhairi. Suka ɗauka sakinan, na je na karɓo musu wayoyinsu, na ce musu nagode, suka kama hanya suka fita suka tafi. Ashe kuɗi ba miliyan 8 ba ne, miliyan 10. Ya ce malam kaza kaza, ni ne wane wane. Na ce masa, muka gaisa da shi. Ya ce mun na ba da sako akan a kawo maka kuɗi, na ji baka yi magana ba, babu wani abu da shi yasa na ce in turba, ka san sana sha'anin yau. Na ce masa eh lallai ƙwarai da gaske ranar 17 ga watan Ramadana an zo an same ni a shago, sun kawo kuɗi, amma ban karɓi kuɗi ba. Sun kawo kuɗi suka ce mun miliyan 8, sun kawo kuɗi naira miliyan 8. Na ce miliyan 8 kuma? Na ce masa eh. Na ce amma ban karɓi kuɗi ba, na ce musu su ɗauki kuɗin su mayar maka. A yanzu haliyan ba wani aiki da nake yi na addini na kuɗi wanda ni na saka wanda zai ci miliyan 8, ban san shi ba. Amma idan aikin ya taso wallahi zan kira waya in sa a nemo ka a yi magana a zo a yi aikin, amma yanzu babu yawa. Na ce su mayar ma da kuɗinka. Ya ce ai kuwa an samu matsala. Na ce ya to wannan dai ya rage naku, amma ni dai ban karɓi kuɗi ba, yawa ban karɓa ba. Ashe sun sabce nawa? Miliyan 2, har sun kasa, har sun fara cin kuɗin. To abin da ya sa ba mai masa da kuɗin ba, ana ta buge-buge a haɗo kan kuɗin. Yawa, to da na ga abin yana neman ya zama wani abu, to shine sai na ba da, dan da ban faɗi labarin ba, ban faɗa ba, shiru na yi. Sai na ga kar su je su ɓata mun suna da sunan na karɓi kuɗin alhalin ba a bani ba. Yawa, ka san mutanenmu, ka san mutanenmu. To shine na fito na zo na yi bayani akan abin, akan lalle an kawo kuɗi amma ban karɓa ba. Yawa, na ce he ka je ka ritsa suka karɓi kuɗinka. Yawa, shine kuma ya matso su akan su mai masa da kuɗinsa. To ka ji fa kenan malam, ka ji kenan ɗan Najeriya. Eh, ɗan Najeriya. To wallahi bari ga maka akan wannan kuɗin, kaga wannan kuɗin da ban karɓa ba da maganar nan ya fita har cikin ƴan uwa na sai da wasu suka challenge dina. Me dalili? Yaya haka? Yawa, ai sai ka karɓa ka raba wa mutane. Da ce Allah sarki, ɗan Najeriya kenan. Su tunanin su kawai talaucin da ake ciki ne, ba sa tunanin menene makoman addinin. Yau idan na karɓa, wai me yasa aka kawo min kuɗin ne? An kawo min kuɗin a matsayin na Jamilu ko kuma karatun da suke gani ne? Ha, kuma kuɗin ba zai ɓoye talaucin ba malam. Ba fa an kawo min kuɗin ba ne a matsayina na Muhammad Jamil, an kawo min kuɗin ne saboda a matsayina na mai karantarwa, karantarwa ya fito da ni.
Za a yi amfani da karantarwar ne a rusa ni in ba ku sani ba. Yawa, shekara 5 me yasa ba bani kuɗin ba? Saboda ba san ni ba. Sai yanzu da aka san da sanadin addini, to bari a yi amfani da ni a rusa addinin. Shine ba wani abu ba. Duk wani malami idan ya dan fara tasowa suka ga maganganunsa na tashi akan addini, to sai su rabe shi, su manna masa kuɗi, su toshe shi. Shikenan. Shikenan, magana ya kare. Da haka da haka ake tafiya a samu a an rasa wa'anda za su karanta da addini alal jadda. Yawa. Yawa. To saboda haka shi yasa mu ɗauki izina, mu ɗauki karatu, mu ɗauki izina, kwakwalwar mu ya zama yana aiki. Matasa, ku cire kwaɗayi. Wallahi duk abin da ka karɓa ba zai raba maka da talauci ba. Ka takaita akan abin da Allah ya baka. Ka dogara da kanka. Baka rasa ci ba, baka rasa sha ba, ka nemi sana'a. Ka nemi sana'a, Allah zai rufa ma asiri. Ka haƙura da kaɗan. Ka kiyayi abin hannun wani ya burge ka. Yawa. Wannan abin an yi su sun gabata, an yi na mota ma. Yawa. Ina zaune a ƙofar gida sai ga mota. Ban san mutumin ba. To ita na mota da yake na kawo ta saulat da yawa a kanta. Na kawo ta saulat da yawa a kanta. Na farko na ga muna rigima da yan ɗariƙa, kan su je su haɗa setup, su kawo kyautar mota, a je a yi wata barna da motar su zo su kawo, daga baya ta zo ta tashi. Da ke karɓa. Na ce a mayar masa. Ya dage wai zai bar mu mota wajen, na ce to in ka bar mu mota na sai na yi karanka. Wallahi zan yi karanka. Ce ai shi mai motan wanda ya bani motan, Alhaji wannan da ya bani motan ya ce a zo a banni a bar mu mota wajen, ai ya ba wa malam wane ma, ya ba wa malam wane, ya ba musu malam wane ma. Na ce to bana so. Na tambaye shi na ce masa motan an kawo mun ne ko kuma an ba wa matasan sunna? Suka ce an kawo mun ne ba wa matasan sunna ba. Na ce to da matasan sunna ne, kaga ita abin nan ne mata tari ne na matasa da yawa wanda suke wa'azi. In ina shugaban su ba zan iya aran bakin su ci musu albasa ba, sai na zauna da su. Amma tun da nawa ne aka ce ni aka kawo mota, na ce ba na buƙata, ka ɗauki motarsa ka mayar masa. Yawa. Ya ce ya ce ya bar mun mota wajen, ce to in ka bar motar nan a nan wallahi zan yi garan ka. Ka ɗaga mun mota ƙofar gida kawai. Yawa. Ya ɗauki motar ya tafi da ita. To abin da ya bani tsoro, saboda lokacin ana tsakiyar rigima da 'yan ɗariƙa da wasu 'yan siyasa, abin da ya bani tsoro da hidimar shine namban da mutumin ya kira ni da shi ya kawo motan. Ka san bayan sati 2, wata ɗaya, har rana bai kamar ta idan ka buga namban baya shiga.
Yawa, kaga akwai rashin gaskiya ke.
Har rana bai kamar ta yau, wallahi namban baya shiga.
Dama akwai rashin gaskiya.
Ka gani? Sai na tuna da abin da aka taɓa yi wa Sheikh Jafar. Yana zaune aka kawo Hilux ɗin shinkafa mota guda. Suka ce da su shiga cikin gidansa, ya ce a'a. Ya ce shi baya raba shinkafa wa mutane, ina da buƙata zai saya da kuɗinsa ya raba musu. Shinkafa ce aka kawo ta 'yar gwamnati. Ya ce su fita masa da shi a ƙofar gidansa su tafi da shi. Suka matsa, ya ce musu a'a, ba wanda zai shiga masa da ko mudu ɗaya gidansa. Suka tafi da shi. An yi haka bai fi kwana 3 ba sai ga motan polisawa CID sun zo gidansa, wai sun zo bincike, wai ya ajiye makamai a gida. Suka zo suka shiga, ya ce ku shiga ku je ku duba. Suka shiga suka bincika gidan ciki da waje, ko buhu ɗaya na shinkafa ma babu. Ya ce jarkan manja kawai aka gani a cikin sto ɗin. Ya kake ji inda ya karɓa? Ya ce ku ce mun kun biyo shinkafan ku da kuka sa makamai a ciki. Eh mana?
Haka ne wa.
Yi, kun biyo shinkafan ku da kuka sa makamai a ciki, kun zo ku mene? Ku mun sharri. Shine ba na abu ba. To in dai matasa ba za ku kama jikinku ba, harkar da'awa fa ba abun wasa ba ne. Yawa. In dai kwaɗayi ne a gabanka, kai ka ɗauki addini ne, wa'azi ka ci abinci ne, wa'azi da shi da ka rayu, to wallahi kana cikin danja. Bari gaya maka, ka takaita da ɗan kaɗan, ka yi haƙuri da ɗan kaɗan, ka nemi naka. Matasa ku nemi naku, ku cire rawanin tsiya, a sauke muku wannan rawanin ya malam ya malam ɗin, a sauke muku shi, a sake muku mara, ku nemi halaliyanku. Yawa, ku je ku tsaya da kafanku. In kun ki, to akwai ranar kuka. Wannan shine saƙon. Wannan tsumagiyar kan hanya ne ma kowa da kowa. In ka ɗauka ya rage naka, in baka ɗauka ba ohonka, ka je can kai ta yi. Yawa, ni ban yadda kori ko hula ban taɓa yadda wani ɗan siyasa ko wani mutum ya saya mun shi ba. Yawa, ban yadda ba, kuma za ka bani kwanciyar nakan sa ba. Yawa, shine. So saboda haka ku takaita da abin da Allah ya baku, ku yi haƙuri da kaɗan. Manzo Allah sallallahu alaihi ya rasu rigunansa za a iya irgawa. Kai yanzu kana malami yana iya samun ka da kaya kala 20, kala 15. Sheikh Abubakar Mahmud Gumi ya rasu kayansa kala 2 ne ko 3.
Sun yi aiki wa sunna sun tafi. Yawa. So saboda haka mu tsaya mu yi abin da ya kamata, mu rage kwaɗayi. Yanzu Ramadana da mu shiga. Yawa. Akwai misalin da nake bayarwa kan wani malami cikin malamai. Yawa. Wanda in muka zo muna tare da shi ce masa ba da cin sadaka, sai ya dinga ce ya ce cabɗi lalle kan. Wallahi ka san shekaran corona ai ba a yi tafsiri ba. Shi idan tafsiri Ramadana ta shigo to shago ya buɗe masa. Muna koyarwa tare da shi a wani makaranta da. Kwatsam Ramadana sai corona ta zo, ba a yi tafsiri ba. Ya ce duk tafsirin da yake a GRA kwana 10 50,000, kwana 10 50,000, kwana 10 50,000, kaga 150,000 za a yi, za a ba da kaya. In an zo kai rabon kayan marayu za a cire masa kaya na 'ya'yansa, za a cire atamfan matansa, za a masa kayan sallah duka a ciki fa. A haka yake rayuwa. Kwatsam sai ga corona, ba aka hana mene tafsiri.
Ba don Allah suke ba suka yi masa gida.
Shiru, ba a yi tafsiri ba, ballantana haɗa kuɗin. Wallahi ya jigata. Lokacin yana da shago a nan daidai railway CNC, shago na provision tana kallon CNC a lokacin. Ina zama a wajen ya zo ya same ni muke taɗi, ya ce kai, ya ce malam kaga wallahi ina zaune nake tunani, nace yau ga ranan ku. Da ba baka ma saba ba, saboda haka ka huta. Ya ce wallahi ba ƙaramin karɓan kebul nake ba, da bakin sa yake gaya mu fa. Ya ce wallahi yanzu ƙarshe mata na ƙarshe na ƙare kawai na tura su garinmu. Na tura su garinmu. Saboda koyarwa yake, koyarwan an hana, corona ba a zuwa makaranta, tafsirin ba a yi ba, yawa makarantu an rufe su, gashi corona mene babu tafsiri, shagonsa ministrinsa ya rufe. To sai yaya? Sai matsala. So saboda haka kada ka ɗauki rayuwanka ka ɗaura akan wannan dattin da mutane suke haɗa maka, ka dogara da kanka. Yawa, nasiha ce, in ka saba akwai ranar kuka, ka sabar wa kanka neman na halalinka, ka je ka nema ka yi amfani da shi. Wannan shine abin da ya kamata. Saboda haka ina yin nasiha wa kaina, ina nasiha wa sauran ustazai da masu yawon tafsiri. In an baka ka karɓa, in kaga zaka iya karɓa, amma ba daidai ba ne ka ɗauki rayuwanka ka yi relayin ɗin rayuwanka, ka dogara da rayuwanka akan me? Akan kuɗin tafsiri na masallacin an tara da shi zaka rayu a Ramadana, da shi zaka sayi shinkafan gidanka, manjan gidanka shine, man gyaɗan gidanka shine, kayan sallan ƴaƴanka shine, na matanka shine, sarkan matanka shine. Haba malam, haba malam, haba malam, an ci baya, an ci baya. Su wanda suke nemo su zo su baka, in sun zauna wa zai ba su? Wai wa zai ba su sun zauna? Saboda haka Allah madaukakin sarki ya sa mu dace, Allah kuma ya sa mu cikin al'umman da suke yin jiji da yake musu amfani. Ubangiji Allah madaukakin sarki ya ganar da mu gaskiya, ba mu ikon binta. Muna faɗa ne ba faɗan mu ci mutuncin kowa ba, iyakan gaskiyan kenan. Ya kamata ku sani, in kuma ka ji da kai ake to da kai ake yi shine, in ka ji da kai ake da kai ake yi shine. Amma dai muna faɗa ne dan ka gane gaskiyan ga yadda take. Yawa, kar ka dogara da kuɗin tafsirin anguwanku shikenan, kai kawai tafsiri ya zo shikenan ka je ka tare a masallaci. A'a, ai mu din muna bincike. Ka je ka nemi abincin ka mana. Manzo Allah ba bincike yake yi ba, ba wahayi yake saukar masa ba, ana saukar masa da wahayi, amma ya hana je nemi abincin sa ne. Ahmad bin Hanbal yana karantarwa, yana neman abincin sa. Yawa, aikin gwamnatin ma da aka zo za a ba da alƙalanci wa ɗaliban sa ki yayi, ya ce ko a je nemi abin da zai ci. Saboda haka za mu iya rayuwa in mun juya zai juyu. Za mu iya kasuwanci, Allah ya sa mana albarka. Za mu iya mu dogara da kanmu. Wannan shi ne. Allah madaukakin sarki ya samu dace. A lalle yau karatun ya ja har ƙarfe 8. To Allah madaukakin sarki ya samu wange lafiya. Ina ga sai mu dakata haka. Da haka ba malaka na daga hannu. Lalle yau karatun har kusan awa 2 fa. Bari mu dakata haka. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Insha Allah ta'ala mun tafi hutu daga yau, bayan sallah da sati 3 insha Allah ta'ala za mu dawo. Muna fatan Ubangiji Allah madaukakin sarki ya zaunar da mu lafiya wannan anguwa namu. Ubangiji Allah madaukakin sarki ya kawo mana kwanciyar hankali, abubuwan da muke tsaro Allah ya kawar mana da shi. Allah madaukakin sarki ya ba mu jagora na ƙwarai, Allah ya ba mu jagoranci na ƙwarai. Ubangiji Allah madaukakin sarki ya shugabantar mana da mutanen da wanda yake jin tausayin mu, da wanda ya san matsalar mu, da kuma wanda Allah madaukakin sarki ya sa masa dubiya akan al'amuran mu. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك عيشة هنية وميتة سوية ومردا غير مخزي ولا فاضح. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
اللهم أعزنا بعزة الإسلام وأكرمنا بكرامة الإسلام. اللهم بلغنا رمضان آمنا مطمئنا. اللهم بلغنا رمضان بالإيمان. اللهم بلغنا رمضان بالإيمان. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا آخرتنا التي إليها مآدنا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنا نسألك عيشة هنية وميتة سوية ومردا غير مخزي ولا فاضح. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم اغفر لحينا وميتنا وكبيرنا وصغيرنا وشاهدنا وغائبنا وذكرنا وأنثانا. اللهم من أحييته منا فأحييه على الإسلام، ومن توفيته منا فتوفه على الإيمان. اللهم لا تحرمنا أجره ولا تضلنا بعده. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.